Wani na tambaya menene hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To, ya danganta. Idan musulmi ne mutlaqan, in mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ridda kuma dole a kashe shi. Idan ba musulmi ba ne, to ya danganta. Shin wannan abin da ya faɗa ɗin da shi ne kafircinsa ko ba da shi ne kafircinsa ba? Misali, sai Banasare ya ce wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, sai ya ƙaryata manzan Allah. To ai dama ma alaihi kufruhu kenan. Dan da ya yarda da manzancin manzan Allah da bai da yaya musulunta. Ina fatan mun gane wannan. Sai ya faɗi wani abu wanda dama dalilin kafircin shi shine wannan abin. Ya tozarta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan, to ba za a yi masa komai ba. Dan dama ai shine kafircin nasa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma waɗanda suke faɗin irin wannan komai a bi'ansu ba. Amma in ya zama da wani su abu ne daban wanda ba shine kafircinsa ba, kuma ya zama yana cikin ƙarƙashin himayar daular musulunci ne wannan, to koma dai ina yake hukuncin kisa ya kama shi. Amma hukuncin kisa a musulunci ba wai hamajiya bace. Ba hamajiya bace, watan ba hamajiya ba, ba wai haƙƙi ne akan hannun kowa kawai duk wanda ya ga dama shikenan sai ya je ya zartar da hukuncin ba. A'a, abu ne wanda yana da procedure, dole a je wajen alƙali a tabbatar mutumin da ya aka ce ya faɗa abin lalle ya faɗa ɗin da sauransu dai, a bi duka procedure da ya kamata. To in har ya tabbata, to lalle hukuncinsa kisa ne ko menene intima'insa. Wannan kam ai akwai littafai da yawa suna nan, in mutum yana so zai karanta Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul ko na Ibn Taymiyyah, akwai Asalimul Mubki ma daga sunan dai